Lalle al'ummar musulmi a zauna lafiya. Ku sani cewa addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya. Mutanen Sokoto, dole ku yi haƙuri a zauna lafiya, kada a tada hankali, kuma a roƙi Allah ya kare dukkan wata fitina, Allah kiyaye gaba. Sannan dukkan musulmi na duniya gaba ɗaya suna da haƙƙi akan Annabi. Yanzu wannan abun duk duniya ana ta comment, wasu suna cewa ma ba su ma yadda ba a haka ɗin. To taba annabin zai iya hada wato rikici na duniya gaba ɗaya, dan duk inda aka zagi Annabi, yanzu ba an zagi Annabi a Denmark ba? Ba mu ma mun yi ta zanga zanga mun nuna mu yadda ba? To haka shi ma duk wanda ya ji musulmi ne, in ya ji an zagi Annabi a ko ina ne, to baya shiru. To shi yasa muka ce gwamnati ta yi doka akan wannan, saboda girman Annabi Muhammadu, saboda matsayin Annabi Muhammadu, saboda mabiyan Annabi Muhammadu, saboda daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. A kafa doka, lalle duk wanda ya taba mutuncinsa ko ya taba kimarsa, kafin musulmi su ce za su ɗau mataki, to akwai hukuma da za ta ɗauki mataki a kai. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan kuma muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kare mu da dukkan fitina da tashin hankali. Ubangiji Allah ya kare mana mutuncin da mutuncin masu mutunci. Allah ya zaunar da musulmi da wanda ba musulmi ba a wannan ƙasa Najeriya. Yanzu ba tashin hankali ne a gaban mu ba, abin da yake gaban mu shine ya za mu kuɓutar da ƙasar mu daga halin da muke ciki, ya za mu iya kuɓutar da kanmu daga shekarun da suke zuwa, ba wai a zo a ta kawo mana wasu abubuwa da za a tayar mana da hankali ba. Kuma ina jan hankalinku ku lura, a irin wannan shekara za a yi ta bullo da wasu abubuwa wanda za a tada hargitsi. Ku kula, ku kula, saboda wata manufa da masu manufa suke da shi. Za a bullo da wani abun ta surar addini don a hargitsa ƙasa, ta hargitse, a yi kaza kaza. Wataƙila wani yana tunanin kasuwarsa ba za ta ci ba, gwanda ma ta bare ta watse. Ina fata ana fahimta. To mu zama masu basira, da abin da aka an gizo shi aka turo shi, to mu yi ƙoƙari mu nutsu, mu ga mun bi doka, mu ga mun kula, kada mu zo mu yi abin da za mu zo mu yi da na sani. Ba mu da wata ƙasa irin Najeriya, ba mu da inda ya kamata mu more mu ji daɗi irin Najeriya, kuma ba ƙasar da ya kamata mu yi fighting, mu yaƙi, mu inganta ta irin Najeriya. Fatan mu Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya kare mu da karewarsa, Allah ya tsare mutuncin mu da mutunci da masu mutunci, Allah ya sa aljanna ce makomar mu, kuma Allah ya ƙara Annabi Muhammadu daraja, Allah ya ƙara manzon Allah daraja, Allah ya ƙara masa kima, Allah kuma ya kare masu son sa, masu ƙaunarsa a duk inda suke. Allah ya haɗa kan musulmi a duniya gabaki ɗaya. Ya Ubangiji, ka sa mu cika da imani, ka ba mu damana mai albarka. Allahumma izil islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.